Satin shi 6 kawai a ofis a matsayin shugaban Amurka na 47. Amma nasarorin da ya samu a wannan ɗan ƙaramin lokaci sun haura na shekaru 4 ko ma na 8 na wasu shugabannin Amurkan da suka gabata. Abin da shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa kenan yayin da ya gabatar da babban jawabinsa karo na farko a wannan wa'adi nashi na biyu a zauren Majalisar Dokokin Amurka a daren ranar Talata. Shugaban ya yi magana a game da matakan da yake ɗauka a fannin tattalin arziki da baƙin haure da sake tsarin gwamnatin tarayya. Shin yaya masana da sauran mutane ke kallon tasirin batutuwan da shugaban ya taɓo? Batun da za mu tattauna a kai kenan a cikin shirin Taska na wannan makon. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba babban jawabin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a zauren Majalisar Dokokin Ƙasar a daren ranar Talata 4 ga watan Maris. Wannan ne karon farko a wannan wa'adi nashi na biyu da shugaban ƙasan ya yi irin wannan jawabi mai matuƙar muhimmanci, wanda ya zo kimanin makonni 6 da aka rantsar da shi. Jawabin shugaban da ya taɓo abubuwa da yawa da suka hada da tattalin arziki da rage ma'aikata da batun shige da fice da rashin zaman lafiya a wasu ƙasashen duniya da dai sauransu, waɗanda suke da matuƙar tasiri a kan rayuwar Amurkawa da sauran mutanen duniya. Domin sharhi a kan jawabin, mun gayyato Dr. Nuruddin Nuhu, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Bridgewater da ke jihar Virginia ta nan Amurka. Dokta, barka da kasancewa tare da mu.
Malama Zara, barka dai. Na gode da gayyata ta da kai.
To kazalika mun jiyo ra'ayoyin mutane a wasu ƙasashen Afirka a game da jawabin na shugaba Donald Trump. Amma kafin mu je ga waɗannan duka, bari mu ji wasu daga cikin abubuwan da shugaban ya taɓo da kuma yadda 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat suka nuna adawarsu a lokacin da shugaban ke gabatar da jawabin. Ga fassarar rahoton Patsy Widakuswara.
Jawabin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya a yammacin ranar Talata ya zama jawabinsa na farko a wani taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokoki tun bayan da ya fara wa'adinsa na biyu ranar 20 ga watan Janairu.
Amurka ta dawo, ruhunmu ya dawo, alfaharinmu ya dawo, amincewarmu ta dawo, kuma mafarkin Amurka yana haɓaka fiye da yadda aka sani a baya.
Amma a cikin mintuna 5 kawai, wakilin jam'iyyar Democrat Al Green na Texas ya fara ihu yana cewa babu umarnin yanke shirin Medicare, shirin ba da agajin gwamnati na kula da kiwon lafiyar masu ƙaramin ƙarfi.
Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir.
An kuma fitar da Green daga ginin. Trump ya bayyana ƙarin harajin da ya sanya ranar Talata kan China da makwabtan Amurka, Mexico da Canada. Waɗannan manyan abokan cinikin Amurka guda uku sun yi barazanar ɗaukan fansa, lamarin da ya jefa kasuwannin hada-hadar kuɗaɗe faɗuwa yayin da ake fargabar ɓarkewa wani sabon yaƙin kasuwanci.
Za
a sami ɗan tashin hankali, amma ba mu da matsala da hakan, ba zai yi yawa ba.
A farkon wannan makon, Trump ya dakatar da taimakon soji ga Ukraine biyo bayan gana wasu a ofishin Oval a makon da ya gabata da shugaba Vladimir Zelensky kan yarjejeniyar da za ta baiwa Amurka 'yancin mallakan ma'adanan ƙasa na Ukraine. Yana daga cikin ƙoƙarin da ya yi na matsawa Kyiv lamba kan ta ɗauki matakin kawo ƙarshen yaƙi da mamayar Rasha ke yi a ƙasar.
A lokaci guda, mun yi tattaunawa sosai da Rasha, kuma mun sami alamu masu ƙarfi cewa a shirye suke don samun zaman lafiya.
Yayin isar da martanin 'yan jam'iyyar Democrat, Sanata Elissa Slotkin ta Michigan ta ba da haske game da musayar yawu tsakanin Trump da Zelensky.
And that scene in the Oval Office
Wannan abin da ya faru a cikin ofishin gudanar da muhimman ayyukan shugaban ƙasa da ake kira Oval Office ba kawai tamkar wani mummunan wasan kwaikwayo ba ne, Ya nuna irin tsarin Trump baki ɗaya ga duniya. Ya fi ba da ƙarfi ga yin kusanci da masu mulkin kama-karya kamar Vladimir Putin da tsangwamar abokanmu kamar mutanen Canada. Yana kallon shugabancin Amurka tamkar ciniki ko kuma kasuwancin gidaje kawai.
Sauran 'yan jam'iyyar Democrat sun nuna alamar zanga-zanga yayin da Trump ke magana, sanye da kayan ruwan hoda don nuna yadda manufofin Trump suke mummunan tasiri ga mata da iyalai, da kuma riƙe kwalaye da ke nuna rubutun "Musk yana sata."
And any federal bureaucrat who resists DOGE, perhaps you've heard of it. Perhaps.
Yana magana ne dangane da ƙoƙarin da hamshakin attajirin nan Elon Musk ke yi na daƙile ayyukan gwamnatin tarayya ta hanyar soke kwangilolin gwamnati da koran dubun dubatan ma'aikatan tarayya.
Any federal bureaucrat who resists
Duk wani ma'aikacin gwamnatin tarayya da ya ƙi amincewa da wannan sauyi, to za a cire shi daga muƙaminsa nan take, domin muna sharar fadama.
Har ila yau ga martanin 'yan Democrat daga Slotkin.
You want to cut waste? I'll help you do it.
Kuna son rage asarar da ake yi? Zan taimake ku ku yi haka. Amma ba dole ne canjin ya kasance cikin ruɗani ko kuma sanya mu cikin wani yanayi na rashin tsaro ba. Korar mutanen da ke aikin kare makaman nukiliya da ba a san su ba, da waɗanda ke hana jiragenmu su yi karo da juna, da gudanar da binciken gano maganin cutar daji, kana a koma a sake ɗaukar su bayan kwanaki 2. Babu wani shugaban kamfani a Amurka da zai iya yin haka ba tare da an kore shi daga aiki ba.
Trump ya yaba wa kansa da raguwar adadin bakin hauren da ke tsallaka kudancin Amurka ba bisa ka'ida ba.
the media and our friends in the Democrat Party kept saying we needed new legislation.
Kafofin yaɗa labarai da abokanmu na jam'iyyar Democrat sun ci gaba da cewa muna buƙatar sabbin dokoki don tabbatar da kan iyaka.
We must have legislation to secure the border. But it turned out that all we really needed was a new president.
Amma abin da muke buƙata shi ne sabon shugaban ƙasa, shugaban ƙasa mafi tsawo ga majalisa.
Zama da uwar gidan shugaban ƙasa Melania Trump sun kasance baƙi waɗanda abubuwan rayuwa suka ƙara haɓaka ajandar mijinta, ciki har da mai fafutukar yaƙi da masu sauya jinsi a wasannin mata, da kuma dangin wata mata da wani baƙin haure ya kashe. Trump ya sake yin kiraye-kirayen mayar da mashigin ruwan Panama da kuma mamaye yankin Greenland, amma ba buƙatarsa ta kora Falasɗinawa daga Gaza. Ya yi magana na tsawon awa 1 da mintuna 40, wanda shine jawabin shugaban ƙasa mafi tsawo ga majalisa.
To madalla. Yanzu bari mu je ga bakonmu Dr. Nuruddin Nuhu, masanin tattalin arziki kuma malami a jami'ar Bridgewater da ke jihar Virginia. Dokta, shin ka ga jawabin ne?
Kwarai da gaske Zahra, mun ga jawabin shugaban ƙasa.
To wace alƙibla Amurka ta sa gaba bisa wannan jawabi na Trump?
Hakika bayanan da shugaban ƙasa ya jiya, wanda kamar yadda muka gani ya yi magana kusan ta kai tsawon awa 2 yana wannan bayanan da ya yi, wanda shi wannan presidential address ɗin ba taɓa samun mai tsayi wanda ya kai wanda ya ba. To kuma da farko sai mu fara duba mai abubuwa ne wanda ya ba wa muhimmanci a cikin bayanansa. Na ɗaya, ya yi bayani akan abin da ya shafi ainihin domestic policy, wato manufofinsa a cikin gida, inda ya nuna cewa yanzu America ta canja abubuwan da take, abin da ya shafi ainihin manufofinta kamar da suka shafi irin idan ana cinikayya a cikin ƙasa, wani abubuwa ne ya kamata a duba a mai da hankali a kansu. Wato abin da ya shafi tax cuts, ya yi magana akan wannan. Ya ce za su rage tax, kuma yana ƙoƙarin ya ba da sanarwa akan tax cuts da za a yi a cikin America. Sannan kuma ya ƙara dawowa ya yi magana akan foreign policy ɗinsu, inda yake magana akan cewa na ɗaya, ya riga ya fita daga cikin wancan yarjejeniya ta World Health Organization. Sannan kuma na biyu, ya cire America daga cikin wancan kuma shi Paris Accord ɗin nan na maganar yanayi. Sannan kuma ya dawo ya magana akan dangantakar America da Mexico da Canada, inda nan ma ya bayanin cewa ya saka haraji na tariff wanda ya kai har kashi 25 a cikin 100. Sannan ita kuma China ya saka mata haraji a kashi 10 akan wancan kashi 10 da aka ɗora, wanda ya zama gaba ɗaya kenan China an sa mata haraji kashi 20. Sannan ya ƙara dawowa ya magana akan Ukraine, inda ya ce ya lura ma shugaban ƙasar Ukraine har ya rubuta wasiƙa yana neman yadda za a daidaita. Saboda haka a wannan tsarin nan ma za a samu yadda America za ta shawo kan Ukraine ta zo da Rasha domin a tattauna a ga yadda za a samu mafita.
Ƙarshe da ya ƙara bayyana cewa to tsakanin America da ainihin Rasha, tsakanin Rasha da Ukraine, su America yanzu matsayin ta ba ta da wanda take goyon baya, ita tana neman ta samar da daidaito ne. Saboda haka tsakanin Rasha ɗin da kuma Ukraine su za su yi magana da kowa a ciki. Saboda haka yi magana akan wannan, ya ɗaya magana akan cewa a cikin ƙasa akwai wato abin da suka kira wastages, ana ainihin wato ɓarnar kuɗi, a inda shugaban ya ɗauki lokaci mai tsayi yana ta bayanin abubuwa dalla-dalla da yake ganin cewa duk ɓarnar kuɗi ne, kuma yanzu aka ya kansile. Har ila abin da ya ƙara mai da hankali aka yi magana akan wannan sabuwar department ɗin wadda aka kira DOGE, Department of Government Efficiency, wanda ya ce ita ma ta zo ne domin ta gyaggyara duk wasu matsaloli na harkar gudanarwa a cikin ƙasa, kuma sannan a tattare duk inda kuɗi suke lalacewa a America. Sannan kuma banda su wannan gyaran da aka yi a DOGE, ya yi magana kan cewa America yanzu duk abin da ya shafi shigowa cikin ƙasa za su tare, sai wanda suke ganin cewa shigowar shi za ta amfanar da ƙasa, za ta kawo tattalin arzikin ƙasa ci gaba. Don haka za su shigo da abin da yake kira gold visa, wanda sai ka biya dala miliyan 5 sannan kuma ka shigo ka ba da gudunmuwa ga tattalin arziki. Banda haka kuma in ka ɗauke magana gold visa, su wanda za su shigo wanda yake kira ake magana kan illegal immigrants, baƙin haure, suna yaƙi da su kai tsaye. Saboda haka za su tare wannan. Ta inda ya magana kan su kansu Canada da Mexico, ɗaya daga cikin dalilin da ya sa masu tariff saboda shigowar wayannan mutanen ne, da kuma abin da ya shafi fentanyl, wato ƙwaya kenan da take shigowa. To duk wannan abubuwan da abu ɗaya suke.
To Dokta, Muna godiya Dokta, za mu sake zuwa gare ka gaba a cikin shirin.
Madalla.
To yanzu kuma bari mu ji abin da wasu mutane da suka kalli jawabin a Nijar da Ghana ke cewa a game da shi.
Lalle mu mun gamsu saboda mun tabbatar da Amerika ga wanda ya huɗu ma cikin jawabin tashi ta shiga wani yanayi wanda kamar matsayin da ke gare ta a can baya ya shiga wani cikin halin rudani. Shi ko ya ce ya zo da niyya, tunda in ka saurari jawabin nashi kaga kamar yana alfahari da irin ƙoƙarin da yi daga hawan shi zokeu, wanda ya kawo sauyi da dama a cikin rayuwar 'yan ƙasar Amurka gaba ɗaya, tunda ka ga matakan da ya ɗauka na aza gangali bisa wasu kaya da ke shigowa daga wasu ƙasashe zuwa Amurka, da kuma wani tallafi da yake zargin wata ƙungiya ta Amurka take kawo zuwa ƙasashen waje, wanda ya gani asarar kuɗi ce Amurka take yi zuwa waje. A lokacin a cikin ƙasar tashi akwai matsalolin da gwamnatin bai iya tankara su. Don wannan yunkura ce yake na ganin wanda zai waɗannan kuɗin an aza su bisa hanya wadda za ta ba da dama a taimaka ma talakawa kuma a taimaka ma tattalin arzikin ƙasar tasu.
Kasan mutum duka shi yana da aim, abin da zai cimma goalin shi duka yana work towards it. So Trump na da aim as a businessman, so ya kamata ya san da za a yi duniya ya samu zaman lafiya saboda business duka. Don abin ga da Ukraine da Russia dai sun ya taba kowa, mu Ghana nan ma ya taba mu. Ba ka shiga mu suna cewa Russia Ukrainian war, ana ta kara mana kuɗaɗen kaya, amma aka samu peace of mind tsakanin Russia da Ukraine, la'alla wani abu ya muna gaba. Yasa na ji daɗi sosai jiya State of the Nation address da Trump ya yi na ji daɗi sosai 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 in terms of Russian Ukrainian war now. I was very excited about that.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
To madalla, da fatan dai kuna tare da mu a cikin shirin. Dr. Nuruddin Nuhu, bari in sake dawowa gare ka. Shin ta waɗanne hanyoyi Amurka za ta amfana daga matakan haraji da kuma hana baƙin haure shigowa da batun rage ma'aikatan gwamnati da kuma fitar da Amurka daga ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO? Menene alfanu da kuma rashin alfanu?
Malam Lazara, sai mu fara kallon shi ainihin wato magana shi harajin nan da ake magana, wato tariff. Shi kin ga tariff wato wani haraji ne wanda ƙasashe suke sawa duk wasu kaya da ake shigo da su cikin ƙasarsu. Saboda haka sai ya zama kenan na ɗaya za ka yi amfani da shi wannan haraji wanda za ka caji duk wani kamfani da ya shigo da kaya domin ka samu kuɗin shiga. Na ɗaya kin ga ana amfani da shi ta haka. Na biyu kuma sai ya zama wani wato abin da ake kira tool. Gwamnati za ta iya amfani da shi domin wato ta juya akalar ita wannan ƙasar da take yin kasuwanci da ita, tunda idan muka ce za mu saka maka haraji, to ba mamaki dalilin wannan barazanar harajin za ka juya ka yi kuma abin da gwamnati take so ka yi. Ko kuma a yi amfani da shi harajin shi kan shi idan wato tattalin arzikinka ba shi da ƙarfi a kassara ka ko a kassara kasuwancinka. Tunda kenan in aka samu haraji mai ƙarfi ba za ka iya shigo da kayanka cikin wannan ƙasar ba, su ma su zo su yi gogayya da wayanda su ba su biya irin wannan harajin ba. To muka fahimci shi menene tariff, sai mu kalla ta yaya zai amfanar da Amerika ko kuma akasin haka. Ainihin dai amfanin da tariff zai wa Amerika na ɗaya shine kai tsaye gwamnati za ta samu ƙarin kuɗin haraji, tunda ta ce ta ƙara wa'innan ƙasashen haraji har kashi 25. Saboda haka za ta samu wannan. Sannan kashi na biyu za ka kalla abin da ake kira wato protectionism, wato kamfanonin Amerika kenan sun ƙara samun wata kariya, tunda kamfanonin da za su shigo daga waje su yi gogayya da su, su suna da haraji. Saboda haka kenan wa'innan kamfanonin na Amerika za su samu advantage kenan su tunda ba sa biyan haraji, kayan za su fi sauƙi a kasuwa da sauransu. To amma sai mu duba mu ga yaya abin zai kuma shafi a Amerika ta wata hanyar. In muka kalla tsakanin Amerika da Canada da Mexico akwai kyakkyawar hulɗa ta kasuwanci, ta yadda kayan ma da suke shigowa daga Amerika da suke shigowa daga Canada sau da yawa za su shigo ne su ƙara fita. Misali, in kika ɗauki kamfanin motoci nan da ake ƙera motoci, yawanci kamfanonin Amerika da suke ƙera motoci za su shigo da wasu kayan daga wasu daga Canada, wasu daga Mexico, sannan a ƙera kaya a cikin Amerika. To idan aka zo aka samu su an samu su haraji, kin ga a fakaice kamfanonin Amerika da suke ƙera motoci aka sa haraji, tunda shi wanda zai sai kaya dole daga ƙarshe dai shine zai biya wannan haraji. To kin ga an karkare ga sa wa kamfanonin Amerika haraji, wanda kenan zai sa motoci da suke ake kera Amerika su ƙara tsada. Wanda a wani ƙididdiga da aka bayar a yau ɗin nan, kowace mota Amerika za ta yi ƙara tsada har ga dala 8,000 zuwa 9,000 a sakamakon wannan harajin. Me haka yake nufi? In motocin Amerika suka ƙara tsada, abokan hamayyarsu wanda ake kawo su daga Japan, daga Germany, daga South Korea su ne da riba. Tattalin arzikin Amerika ya samu matsala a sakamakon haka. Na biyu kuma hauhawar farashi, saboda shi dai ƙarshen haraji dai wannan wanda yake sayan kaya shi zai biya. Idan aka sa wanda zai biya haraji aka saka mishi wannan harajin, a ƙarshe shi kuma zai mai da wannan harajin kan wanda zai sayi kaya. To kenan za a samu hauhawar farashi a cikin Amerika. A dalilin wannan ne yanzu haka magana da ake yi, kasuwannin jari sun sauko, sannan kuma kaya tun daga yanzu Amerika sun fara ɗagawa, kuma ana sa rai cewa za a ci gaba da samun shi wani abin da ake kira inflation. To ta wannan ɓangaren kenan muka kalli shi haraji. To sannan kin yi tambaya kan abin da ya shafi janyewar Amerika daga yarjejeniyoyi daban-daban na duniya, kamar shi alal misali World Health Organization, kamar Paris Accord da sauransu. Duk wayannan abubuwa ne wanda ƙasashe za su suke tarayya domin a samu a yi wani abu na a gudu tare a tsira tare. Kuma irin wannan tarayya yawanci ita Amerika ita take shugabanci, ita take jagoranta. To ficewarta daga wannan zai sa ta zama wato abin da ake kira isolated, ita ta ware kanta. Wanda kuma ya ware kanshi kenan zai rage ƙarfin faɗan shi a ji. Saboda haka Amerika tana rage ƙarfin faɗanta a ji a yayin da take irin wannan abubuwan. Alfanun yin hakan shine yanzu misali tunda ba su da wani, Amerika ba ta da wani abu da ya tare ta abin da ya shafi ayyukan kamfanoni, kenan za su ƙara ayyukan da suke fitar da wannan hayakin da ake magana wanda yake janyo ɗumamar yanayi. To ita Amerika za ta ci gaba da
Dokta, muna godiya.
Za mu sake zuwa gare ka gaba a cikin shirin.
Madalla, madalla.
To, batun yaƙin Ukraine da Rasha na cikin abubuwan da shugaba Trump ya taɓo a jawabin nashi. 'Yan sa'o'i kafin jawabin, mataimakin shugaban ƙasa JD Vance ya kare matakin Trump na dakatar da taimakon soji da ƙasar ke bawa Ukraine a yaƙin da take da Rasha. JD Vance ya ce hakan ba yana nufin Amurka na goyon bayan Rasha ba ne.
I don't think that's right, actually. I mean, we still
Ba na jin hakan daidai ne a zahiri. Ina nufin har yanzu akwai takunkumin da aka sanya wa Rasha. Mun yi imanin cewa tattalin arzikin Rasha na jin jiki saboda wannan rikicin. Mun yi imanin cewa kawo ƙarshen yaƙin na da muhimmanci ga Rasha. Haka kuma yake da muhimmanci ga muradan Ukraine da Amurka. Don haka, mun yi imanin yana da muhimmanci a hurawa dukkan ɓangarorin wuta don a daina kashe-kashen jama'a, saboda waɗannan ne manufofin shugaban ƙasa, kuma shine mafi alkhairi ga jama'ar Amurka.
To, Dr. Nuhu, bari in sake dawowa gare ka. Shin kana ganin matakin dakatar da taimakon da Amurka take bawa Ukraine zai sa Ukraine ɗin yin amfani da sharuɗan da Amurka ta bayar wajen kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Rasha?
Gaskiya idan muka kalla yadda abubuwan suke, zai yi matuƙar wahala ita Ukraine ta ci gaba da gudanar da yaƙin nan da take yi da Rasha ba tare da tana samun gudunmuwar Amerika ba. Duk da mun ga ƙoƙarin da shugabanni suka yi a Europe, suka taru aka kuma fitar da wasu matakai da ake son a kawo domin taimakawa Ukraine kuma a tsare ƙoƙarin da Rasha take na takasar ƙasar nan. Abin da ya fito fili shine in ka kalli girman gudunmuwar da ita Amerika take barawa na yaƙin, zai wa Ukraine wahala. Saboda haka kamar shi yasa wasu suke ganin abubuwan da suka faru a wancan satin da ya wuce, inda shi shugaban Ukraine ya zo fadar Amerika, amma kuma a gaban 'yan jarida aka zo ana cece kuce tsakanin shi da shugaba da kuma mataimakinsa, wasu ke ganin kamar wani abin da ake kira wato negotiation tactics, wato bara a ƙure shi a kai shi bango ya gane cewa fa Amerika za ta iya janye wannan gudunmawa, in kuma ta janye kamar ba shi da yadda zai yi. To, ganin haka zai baka dama ka gane cewa yanzu dai Ukraine tana cikin tsaka mai wuya in dai magana ce ta yadda za a ci gaba da wannan yaƙin. Kuma kamar yadda shugaba ya faɗa tun a jiya cewa shugaba Zelensky ya juyo ya ƙara rubuta Amerika wasiƙa cewa yana fa buƙatar gudunmuwarsu, sannan kuma duk wannan abubuwan da ake musu sun gode. To amma dai babban abin duba shine a matakin da Amerika take tafiya a kai, kamar idan ba a samu wani sulhu ba, sun ɗauki wannan yaƙin ne, sun ɗauki nasara sun ba wa Rasha. To in kuma sun ba wa Rasha nasara ne.
A ɗazu ka fara mana bayani akan tasiri ko rashin tasirin ficewar Amurka daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar WHO. A taƙaice me za ka ƙara a kai?
Na'am. Abin da ya shafi wannan fitar Amerika daga su WHO da kuma ainihin su Paris Accord, inda nake so in kai ki shine wannan gudunmuwar da dai Amerika dai take bayarwa, ana ganin cewa ita ce jagora, yana ba ta dama Amerika ta dinga juya akalan ƙasashe da dama. Wato da wannan gudunmuwar da take ba da irin kuɗaɗen da take sawa a ciki, shine ake kira buying influence. Wato sun samu damar da za su dinga juya wasu ƙasashen. Fitar ita Amerika daga cikin wannan tsare-tsaren zai rage mata ƙarfin faɗa aji, duk da kuma ya bata dama, kamar yadda na taso miki bayani, ta koma gida ta sake haɓaka ayyukan kamfanoni ba tare da wani ya ce mata akwai wani ka'ida ko yarjejeniya da ta hana mu ɗaga ainihin ayyukan kamfanonin bai wuce mizani kaza da kaza ba, saboda akwai maganar yanayi da ake son a gyara. To sun fita daga wannan, kin ga kenan ta wannan ɓangaren watakila Amerika za ta iya ganin za ta ƙara haɓaka ayyuka na samar da kayayyaki da sauransu, za ta iya ci gaba da haƙar mai daga ƙarƙashin ƙasa da sauransu, wanda duk ana son a takaita irin wannan ayyuka irin wannan yarjejeniyoyin. In kika ƙara kuma duba ita World Health Organization, gaskiya yawancin kuɗinta da take amfani da shi yana zuwa ne daga America. Saboda haka fitar America zai kasara wannan ƙungiyar ba kaɗan ba, amma kuma ta wancan ɓangaren zai rage wa America ƙarfin faɗa a ji a duniya.
To, Dr. Nuruddin Nuhu, mun gode da kasancewa da mu a cikin shirin.
Na gode, Malama Zara, na gode ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma bari mu duba batun hauhawar farashi a nan Amurka, batun da ke cikin abubuwan da shugaba Trump ya yi magana a kai. Alƙaluma daga watan Janairu sun nuna cewa ana ci gaba da samun ƙaruwar hauhawar farashin kayan abinci da mai da na gidaje da sai sauransu. Wakiliyar Muryar Amurka Veronica Balderas Iglesias ta tattauna da masana tattalin arziki a game da matakan da suka kamata gwamnatin Trump ta ɗauka don sauko da farashin kaya. Ga fassarar rahotonta.
Har yanzu ba a iya shawo kan hauhawar farashin kayayyaki ba a Amurka. Ƙididdigar farashin kayayyaki ta CPI ta nuna an sami ƙarin kashi 3 cikin ɗari a watan Janairu idan aka kwatanta da watan Janairun shekarar da ta wuce, a cewar wani rahoto da Ma'aikatar Ƙwadago ta Amurka ta fitar a baya-bayan nan. Ƙwararru a fannin tattalin arziki sun ce akwai abubuwa da yawa da suka janyo ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki.
The cost of housing is still going up.
Har yanzu farashin gidaje na ƙaruwa, kuma har yanzu kuɗin da ake biya don ayyukan na da tsada. Farashin kayayyaki ya fara raguwa a baya, galibi saboda farfaɗowar tattalin arziki daga annobar coronavirus. Amma wannan ci gaban da aka samu ya tsaya.
Adadin marasa aikin yi ya ragu, hakan na nufin mutane suna aiki, mutane suna samun kuɗi, kuma idan mutane suka samu kuɗi suna kashewa. To yawan kashe kuɗi na sa farashin kayayyaki ƙaruwa.
Duk da cewa manazarta sun ce ya gaji tattalin arziki mai ƙarfi, shugaban Amurka Donald Trump ya ɗora alhakin hauhawar farashin kayayyakin da ake fuskanta a kan magabacinsa, tsohon shugaba Joe Biden.
Biden ne ya jawo hakan. A shekaru 4 da na yi ina mulki ba a fuskanci hauhawar farashin kayayyaki ba sosai, don haka yanzu zan tunkari matsalar.
Ƙwararra a fannin tattalin arziki Allison Schrager ta ce wasu matakai da gwamnatin Trump ta ɗauka na iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Musamman rage haraji ga kamfanoni, yiwuwar ƙarin canje-canje a haraji, da rage wasu daga cikin ƙa'idojin gwamnati su ma za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki.
Masu sayayya ba za su ga sauƙi ba cikin sauri ta fannin kuɗaɗen da ake ba da rance a banki. Amma akwai wasu matakan da za a iya ɗauka domin sauƙaƙa tsadar rayuwa, a cewar masana.
Ya kamata a bar masana'antu su yi aiki ba tare da wani shinge ba daidai gwargwado. Wani abu kuma shine muna so a ɗauki matakan da za su ƙarfafa yawan kayayyakin da ake sarrafawa.
Berisha ya lura cewa hauhawar farashin kayayyaki lamari ne da ya shafi ƙasashen duniya, kuma idan aka kwatanta da sauran ƙasashe, tattalin arzikin Amurka, duk da cewa ayyuka kaɗan ne aka samu a watan Janairu, har yanzu yana da ƙarfi.
To masu kallon mu, a nan muka ka ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.